Cin fatan naman kaza yana da amfani? Ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin mu tabbatar muku ko mu nuna muku irin amfanin da cin fatan naman kaza yake a jikin ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Naman kaza abinci ne a duniya da mutane suke so sosai. Shi ne naman da mutane suka fi ci fiye da kowane nau'in nama a duniya. Hukumar kula da harkokin noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙiyasta cewa mutane sun ci aƙalla tan miliyan 1,000 ko kuma ce tan miliyan 133 na tsokar kaza a duniya cikin shekarar 2021, ma'ana 2021 kenan. Cin naman kaza abu ne gama gari saboda yana da araha kuma ba shi da alaƙa da wani addini ko al'ada, yana kuma cike da sinadarin protein da vitamin. Naman kaza yana ƙara wa mutane lafiyar zuciya, sai dai akwai jita-jita da ake yaɗawa game da cin tsokar kaza. Misali, fatar naman kaza na ɗauke da kashi 32 cikin 100 na kitse, na ɗauke da aƙalla kashi 32 cikin 100 na kitse, abin da ke nufin duk lokacin da muka fitar da naman kaza mai nauyin kilo 100 yana ɗauke da kitse mai nauyin giram 32, in ji Maria Dolores Fernandez Pabos, wacce masaniya kan abinci mai gina jiki a cibiyar Cinkaf da ke Argentina. Daga cikin kitsen naman kaza, a bayaninta yana ɗauke da kitse marar illa da ke inganta mizanin cholesterol a jikin jini. Sannan kashi 3 na kitse ɗaya daga cikin kitse mai illa na ba da gudunmawar ƙara mizanin cholesterol marar amfani. Wannan mizanin iri ɗaya ne da ke jikin tsokar kaza, a don haka masaniyar ta bayyana cewa idan muka ci naman kaza tare da fatar, muna ƙara yawan sinadarin cholesterol a duk lokacin da aka ci naman kashi 50 cikin 100. Idan misali muka ci naman kaza ko kuma idan muka ci naman ƙirjin kaza mara fata, hakan na nufin muna laƙume sinadarin calories 284. A cewar sashen lura da harkokin noma da abinci mai gina jiki, kashi 80 cikin 100 na sinadarin calories daga sinadarin protein da kashi 20 cikin 100 daga kitse. Amma ƙididdigar ta ƙaru sosai idan ba a haɗa ta fatar ba. Naman ƙirjin kaza na da kashi 386 na calories, sannan an samu kashi 50 kitse. Wannan ne dalilin da ya sa, a cewar masaniyar kan abinci mai gina jiki Dolores Fernandez, ta ba da shawarar cire fatar naman kaza kafin a ci don mutum ya ƙara wa abinci da yake ci kitse. Shin yana da kyau a sake daskarar da naman kaza da aka daskarar? A'a, bai kamata a sake daskarar da naman kaza da aka daskarar ba, a cewar wani masani kan harkar abinci mai gina jiki. Dalilin da ya sa ake saka abinci a cikin firiji shine domin hana wasu ƙwayoyin shiga cikin abincin. Don haka idan aka sake daskarar da abinci a cikin firiji, wasu ƙwayoyin za su shiga ciki. Wannan kuma ya shafi dukkan naman da aka daskarar. Hanyar da ta dace a daskarar da abinci shine idan aka dafa shi. To wannan hanya tare da dafa shi yadda ya kamata za a taimaka shigar ƙwayoyi wadda zai damu damar daskarar da naman, a cewar Dolores Fernandez.
Wace hanya ce ta fi dacewa a daskarar da naman kaza? A cewar mutane, hanyar da ta fi dacewa na daskarar da naman kaza ita ce sanya shi a cikin firiji. Idan aka daskarar da shi a ɗakin da akwai alamun zafi, ƙwayoyi za su iya shiga da kuma za su ɓata naman. Firiji ba zai daskarar da naman kaza da wuri ba idan zai iya ɗaukar sa'o'i 24 don daskarar da kaza guda ɗaya. Lokacin da ya fi dacewa a cire kaza daga cikin firiji ita ce lokacin da ta gama daskarewa. Masana sun ce kaza ba za ta iya daskarewa ba a ɗaki mai zafi ko kuma cikin ruwa mai zafi. Abin da ya sa shi wasu wurare ajiya na sayar da kaji masu launi daban-daban, inda na wasu ya fi wasu kyawu. Launin naman kaji kan bambanta musamman da duba da irin abinci da aka riƙa ba su, a cewar masana kiwon lafiya. Yadda za a kauce wa nama kaza mai guba. Kaza na ɗaya daga cikin dangin abinci da aka fi ci a duniya, sai dai sau tari naman na cikin kaza ko kuma cikin abinci da ke samun guba. Ana samun ƙwayoyin cututtuka cikin naman da ba a dafa ba. Wannan ne ya sa mutane kan haɗu da abinci mai guba idan ba su dafa kaza yadda ya kamata ba, ko kuma abincin da ya ɓaci suka kuma haɗa da kayan sha. Hukumar kula da cututtuka masu yaɗuwa ta Amurka CDC ta ƙiyasta cewa aƙalla mutane miliyan 1 ne ke kwatanta rashin lafiya a ƙasar duk shekara bayan cin nama mai guba. Masana sun bayar da shawara ga mutane na yadda za su kauce wa cin nama mai guba. Masana sun ce mutane su riƙa wanke hannu kafin dafa kowane irin abinci, musamman lokacin riƙe nama kafin dafa shi. Ma'ana, duk sanda za ka yi amfani da nama ko ka taɓa shi, yana da kyau ka wanke hannunka. Kar ku manta, idan yau kuka zo ciyar AA Boka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, mun gode.